الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mun ga cewa kalmar khudu tana daga cikin mafahim idafiyya, kamar yadda Sayyid al-Hakim ya ce. In an tuna, muna magana ne akan ma'anar ibada a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimako. Muka ce Alama Tabataba'i ya tafiya zuwa ga cewa abinda ake nufi da bauta ba shine ƙanƙan da kai ko ƙasƙanci ko biyayya ko shukur ba, shine mamlukiya, wato kenan mallaka. Shine sai da Hakim yake cewa zai iya yiwuwa abin da ya sa Alama Tabataba'i ya tafiya zuwa ga wannan shine cewa kalmar khudu akan kanta ba ta iya tsayawa wato kenan a matsayin ma'ana ga kalmar ibada da dole sai an haɗa ƙanƙan da kai ɗin tare da tsarkakewa, takdis. A zaman mu na ƙarshe yana cewa sai an ce khudu tare da takdis, tare da tsarkakewa, wannan shine yake bada ma'anar abin da ake ce bauta. Tana iya yiwa shi yasa Alama Tabataba'i ya ƙi karɓan mujarradin ƙanƙan da kai a matsayin ma'ana ga bauta. Yana cewa idan muna so mu ɗauki ma'anar bauta, dole mu jingina, dole mu ƙara takdis akan khudu ka unsurin asasi fi mafhumul ibadati, a matsayin sinadari na asasi a wurin fahimtar kalmar ibada, bauta. La mujarradil khudu' wa dhil fi nafsihi, ba kawai mujarradin kankan da kai ko kaskanci a cikin kanshi ba. Bi ta'birin akhar, idan muna so mu faɗi wannan abin da wata ma'ana daban, sai mu ce abin da ake ce ma ibada, abin da ake ce ma bauta, inji Sayyid Hakim, shine al-khudu'u li shay'i ma'a taqdis, kankan da kai ya zuwa ga abu amma tare da tsarkakewa, ta yadda zai zama cewa murakkab, wannan dunkulallar ma'ana wadda ake samunta ta hanyar haɗa kalmar khudu', kankan da kai, da kuma takdis, wato kenan tsarkakewa, wannan shine yake daidai da kalmar ibada, ba kawai mujarradin kankan da kai ba. Yake cewa Raghibul Isfahani yana faɗi a cikin Mufradat na Alfazul Qur'an ɗin shi, yana cewa al-ubudiyatu izharu tadalluli, abinda ake ce ma bauta shine bayyana da kankan da kai da kaskanci, wal ibadatu ablaghu minha, sannan ita bauta kuma ta fi haka, ta fi kaiwa makwara a wurin wato kenan kankan da kai. Da kenan idan muna so muna karkara bahasin da muka yi a makon da ya wuce, a zaman da ya wuce kenan, yana cewa idan muna so mu fahimci ma'anar khada'a, wannan wato kenan masdar na khada'a, wato ya kankan da kai ko khudu'a, kankan da kai, fa mafhumu maddati khada'a idan min al mafahim al idafiyya. Kenan kalmar khada'a, mafhum ɗinta, ma'anarta tana daga cikin ma'anoni waɗanda suke akwai ƙari a cikin su, kamar ka ce ta'zim ko ka ce ihtiram, girmamawa. Domin dole sai an ga wanda ake girmamawa ko wanda ake respecting kawai, sai an ga haɗa guda biyun sannan ne za ka iya samun ma'ana ne. In ka ce ta'zim, girmamawa, kenan dole akwai wani wanda ake girmamawa din. Saboda haka idan ka ce khudu, kankan da kai, dole ya zama akwai wanda ake kankan da kai zuwa gare shi din. Kenan yana daga cikin mafahim idafiyya allati la budda an yuftarada fiha wujudu man yukhda'u lahu wa man yu'azzam wa man yakunu muhtaraman. Wanda irin kalmomi wanda suna buƙatar dole a kaddara samuwa wanda ake kankan da kai zuwa gare shi din, da kuma wanda ake girmamawa, da wanda ake respecting, ila akhirih. To waɗannan mafahim idafiyya din, wannan kalmar khudu'i tana daga cikin su. Su suka sanya ya zama Alama Tabataba'i yake karɓan khudu'i kawai a matsayin ma'ana ga bauta, ya tafi zuwa ga mamlukiya wanda ita ce mallaka. Yanzu mu koma ya zuwa ga tafsirin Allama Tabataba'i din, ya mana sharhin abin da yake nufi da cewa ma'anar bauta ita ce mamlukiya. Wal ubudiyatu innama tastaqimu bainal abidi wa mawalihim. To ita bauta Tana tabbata ne ta miƙe ta zama daidai tsakanin bayi da iyayen gijinsu ko ubannin gidansu, fi ma yamlikuhul mawali minhu, a abinda su iyayen gijin suka mallaka daga gare su ne kawai. Muna so mu bambanta mu ce idan muka ce Allah subhanahu wata'ala ma'anar bauta dangane da shi, in muka ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa, sai muka ce abinda muke nufi da kai kaɗai muke bauta mawa shine ita bautan ma'anar ta mallaka. To me muke nufi da cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya mallaki bayi, saboda haka suna mishi bauta? Muna nufin mallaka nisbiya ce, relative, wadda muke gani tsakankanin iyayen giji da ubannin gida na yau da kullum, urfiyin da bayansu, ko a'a wata ma'ana ce wadda take ta ɗaukaka a birbishin haka ɗaukaka, wato kenan mai yawan gasken gaske, cewa ana nufin bauta ce da mallaka mutlaka wadda take babu kaidi ko sharadi a cikinta. An lura, yana cewa a mawali urfiyin, wato iyayen giji da ubannin gida na yau da kullum, i'tibariyin wa'inda suke ba na hakika ba kenan, a yau da kullum za a ga cewa bauta wadda take tsakaninsu, wadda ita ta hada tsakanin iyayen giji ko ubannin gida da bayin, abin da ya hada tsakaninsu shine bauta. To ita wannan bauta din tana inganta ne a abin da su ubannin gidan ai suka mallaka kawai daga cikin bayin ne. Wa amma ma la yata'allaqu bihi al-milku min shu'uni wujudi al-abdi, amma duk abin da mallaka bata ɗamfara da shi ba a cikin bayin na daga sauran sha'anonin bawa ɗin, misali ka kaunihi ibna fulanin, kamar kasantuwan bawan cewa shi ɗan wane ne, wannan bai da dangantaka da ubangidan shi, bai mallaki wannan ba. Ubangidan bawa bai mallaki kasantuwan shi cewa shi ɗan wane ne ba, ko ka kaunihi ibna fulanin wa za tulin fi qamatihi, ko kuma a ce shi dogo ne ko gajere, ubangida bai mallaki wannan daga cikin bawan bayi. Fala ya ta'allaqu bihi ibadatun, fala ta ta'allaqu bihi ibadatun wala ubudiyya. Waɗannan bauta ai bata ɗamfaruwa da su, bata da dangantaka da su a irin bautar da muka sani ta yau da kullun tsakankanin bayi na yau da kullun da kuma iyayen gijinsu. Lakin Allah subhanahu fi mulkihi, to amma Allah subhanahu wata'ala kuwa a cikin fi milkihi li ibadihi, a mallakar da yake ma bayan shi, ala khilafi hadha an-na'ti, to shi ya sa a wannan sifa dan saboda shi maulal haqiqi ne, ko ba lura ba? Allah subhanahu wata'ala shi ubangiji ne ko ubangida na haƙiƙa takwinan. Saboda haka lokacin da muke cewa kai kaɗai muke bauta mawa, ba muna magana akan bauta itibariya bace wadda aka ɗauka cewa akwai ta saboda haka sai ta zartu, wadda tana iya gushewa da dalili daga cikin dalilai da sababi cikin sabubba. Shi Allah subhanahu wata'ala wannan sifa ɗin ba ta da dangantaka da shi aslan akan cewa wai akwai wani abu, akwai wani sha'ani daga cikin sha'anonin bayi waɗanda wanda yake ya fita daga cikin mallakar shi Allah subhanahu wata'ala ɗin. Fala milkuhu yashubuhu milkun mimman siwahu, milkun mimman siwahu, domin shi ita mallakar Allah subhanahu wata'ala, mallakan wani wanda yake ba shi ba, ba ta iya kare shi, ba ta iya kare ta. Wala annal abda yataba'adu fi nisbatihi ilayhi ta'ala, haka kuma shi bawa din baya kakkasuwa a jingina da dangantakan shi da shi Allah subhanahu wata'ala din. A ce wannan ɓangaren na bawan shine mallakin Allah, wancan ɓangaren na bawan mallakin wani Allah, wannan ba zai yiwu ba. Ko ba dole abin da nake so mu ce ba, wannan baya yiwu abadan. La yataba'u fi nisbatihi ilayhi ta'ala fa yakunu shay'un minhu mamlukan wa shay'un akhar ghayra mamlukin, ta yadda zai zama wani ɓangare, wani abu, wani sha'ani daga cikin shi bawan zai zama shine mallakin Allah subhanahu wa ta'ala, amma wani sha'ani daban daga cikin bawa din shi ya zama ba mallakin Allah azza wa jalla ba ne. Wala tasarrufun min at-tasarrufati fihi ja'izun wa tasarrufun akhar ghairu ja'izin. Kuma bayan da za a iya zama cewa wani irin nau'i na tasarrufi da mallaka din akan bawa daga janibin Allah ya zama shi ya inganta, amma wani nau'i daban kuma na tasarrufi din ya zama ba Allah ba zai iya sarrafa shi bawan a wasu bangarori na sarrafawa ba, a shi mutlakin sarrafawa yake akan bawan nashi. Kama annal abida, wannan ta janibin Allah kenan.
Kamar yadda su akan kansu su kuma bayin, za mu sharhi insha Allah, kamar yadda su akan kansu su kuma bayin, kama annal abida fima bayyana shay'un minhum mamlukun, kamar yadda su bayi din fima bainana, kamar yadda su bayi din a tsakankanin mu, yadda ake mallaka mallaka urfiya a cikin mu, za mu ga cewa wani abu daga cikin su shine mallakin iyayen gijinsu. Kama annal abida fima bainana shay'un minhum mamlukun, wani abu daga cikin su shine aka mallaka. Wa huwa af'aluhum al-ikhtiyariyya, wato ayyukansu na yau da kullum waɗanda suke yi da ganin dama da zaɓi, su ne waɗannan ayyukan ne waɗanda iyayen gijin suka mallaka daga hannayensu, kamar noma, kamar iktisabi, kamar aiki ila akhirihi da sauransu. Wannan shine abin da iyayen giji na yau da kullum urfiyin adiyin suka mallaka daga bayi. Wa shay'un ghairu mamlukin, wa amma wani abu daban daga cikin su bayan bai zama mallakin iyayen gijinsu ba. Wa huwa al-awsaf al-ittirariyya, wato kenan siffofi waɗanda suke na dole, na iftirar, wanda suke na halitta, wannan ba su mallaka ba daga bayin. To haka shi ma Allah subhanahu wataala maka ce ibada dangane da Allah yana nufin mamlukiya, cewa Allah ya mallaka, yana nufin irin wannan mallakar ta mawalil urfiyin, wannan abadan ba zai yi zama haka ba. Wa ba'd tasarrufatihim fihim ja'izun kal istifadati min fi'lihim, wani ɓangare daga cikin ayyukan su bayi din ya inganta ga iyayen gijinsu na yau da kullum, kaman kenan aikin su wanda suke aikatawa. Wa ba'dha ghairu ja'izin, wani abu daga cikin ayyukan, daga cikin sha'anonin bayin kuma bai inganta ba ga iyayen gijinsu, ka katlihim min ghairi jurmin matsalan, kaman kashe su ba tare da sun yi laifi misali, ba su da haƙƙi akan su kashe su ba tare da sun yi laifi ba, alhalin Allah ko yana kashewa yana matarwa. Yuhyi wa yumit, yabsutu wa yaqbir, yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Ko ba lura ba, haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Fa huwa ta'ala, kenan shi Allah subhanahu wa ta'ala azza min qa'il malikun ala al-itlaq min ghairi shartin wala qaid. Kenan shi Allah subhanahu wa ta'ala mamallaki ne a sake mutlaqan, ba tare da wani shara'i ko kaidi ba, babu clause, ko ba lura ba, babu shara'i ko kaidi a cikin mallaka ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayan shi. Wa ghairuhu, sauran duk abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala ba kuma mamlukun alal itlaq, shi kuma mallaki ne na Allah subhanahu wa ta'ala shi ma akan itlaq, sakakkan mallaka. Wannan ma shine haƙiƙanin ma'anan mumkin, wannan shine haƙiƙanin ma'anan duk abin da yake ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, shine faqr, buƙata. Kuma wannan shine haƙiƙanin ma'anan Allah subhanahu wa ta'ala, shine ghina, wato kenan wadata mutlaka. Saboda Allah maɗaukin sarki shine abin da ake ce mashi mutlaqul kamal, kuma shine kamalul mutlaq, shine sakakkar kamala, kuma shine kamala wadda take sakakka babu kaidi a cikinta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi mamallaki ne akan itlaq, ba tare da sharaɗi ko kaidi ba. Wani Allah kuwa, wani Allah ɗin ya shiga cikin kowa da kowa kenan da komi. Wani Allah kuwa shine mallaki na Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuwa ba tare da sharaɗi ko kaidi ba. Kenan ashe akwai hasr, akwai iyakancewa ta janibi biyu. Ku saurara sosai ku ji. Akwai hasr, akwai hasran, akwai kaidan kenan a nan wurin. Fa hunaka hasrun min jihatayn, kenan akwai iyakancewa ta ɓangarori guda biyu. Ar-rabbu maqsurun fi malikiyatihi, ar-rabbu maqsurun fil malikiyya. Shi ubangiji din akwai wato kenan iyakancewa a cikin mallakar shi, wato shi kadai ya mallaka. Allah ne kadai al-malik al-haqiqi, shi kadai ya mallaka. Wannan shine takaita iyakancewa ta ɓangare ɗaya. Wal abdu maqsurun fil ubudiyya, shi kuma bawa shi ma iyakantacce ne a cikin bautan, wato bawa ne ga Allah kawai. Allah baya karɓan tarayya, wala yushrik me bi ibadati rabbih ahadan. Ta janibin Allah iyakantacce, wato kenan akwai iyakancewa, hasar Mallakar shi, wato shi kadai ne yake mallaka ba tare da wani ba. Ta janibin bawa din shi ma akwai wannan hasar din, ba lura ba, cewa bawa ne mutlaki ga Allah subhanahu wata'ala kawai, ba tare da akwai tarayya a cikin mallakar shi din daga janibin Allah ba, ba tare da akwai tarayya a cikin bautar shi ga Allah subhanahu wata'ala ya zama yana haɗa shi da wani ba. Wa hadhihi hiya allati yadullu alayhi qawluhu. To wannan shine abin da faɗin Allah subhanahu wata'ala ke nuni zuwa gare shi, iyyaka na'bud, kai kadai, ba lura ba, kai kadai muke bauta mawa. Wato mutlakin bauta wa muke mawa? Kai kadai ya Allah. Kuma mu ɗin nan mutlakin bayi ne ga gare ka ya Allah, kuma kai ka mallake mu ne ga baki ɗaya. Ko ba lura ba? Wannan shine abin da wannan ɓangare na ayan ke nunawa, iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, haifu qaddima al-maf'ulu wa utliqat al-ibada, ta yadda aka gabatar da maf'ulun bihi na aka ce iyyaka, ba a ce na'buduka ba, sai aka gabatar da maf'ulun bihi din tukuna akan fi'l, cewa kai kadai muke bauta ma, ba a ce muna bauta maka ba, abadan, kai kadai muke bauta mawa. Sannan sai aka saki bautar iyyaka na'budu, wato mutlaqan, ko ba lura ba, kai kadai muke bauta mawa, wato kenan sakakkan bauta. Ta nan ne take bayyana akan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake bari a cikin Alƙur'ani, yake cewa ma qadarullah haqqa qadri. A suratul Hajj yana cewa haka, ma qadarullah haqqa qadri inna Allah laqawiyyun aziz. Ba su kimanta Allah haƙƙin kimantawa shi ba, ba su kimanta shi ba abadan, ba su kimanta Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙin ƙaddarawa shi ba, kamiya ɗin shi in jaza tabir kenan, da kaifiya ɗin Allah da haƙiƙanin shi la akhirihi, ba su kimanta Allah yadda ya kamata su kimanta shi ba. Domin haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala tabbas shine mai ƙarfi akan ya halicci dukkan abin da ya so, ya aikata duk abin da ya ga dama, kuma shine buwayi, ba wanda yake yin galaba a kan shi. Kafin wannan ayan a suratul Hajj, Allah yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lahu. Duk ya ku jama'a, an buga misali, wa tilkal amsal nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun wa laqad darabna fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Ya ku mutane, an buga misali saboda ku saurare shi, ku kawo kunnuwanku, ku yi istima' ba sama' ba, istami'u, wato ku kawo kunnuwanku ku saurara, wato ku saurara akan hadafi da nufi da niyya, ba kawai kuna jin shi akan tilas ba, tunda kunnuwanku buɗaɗɗu ne, ba haka ba, ku saurara. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wa'annan da kuke kira koma bayan Allah subhanahu wataala, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, ba za su iya halitta kuda ba. Kuda shine mafi raunin abin da kuke gani daga cikin halittu. To ba za su iya halitta kuda ba ko da dukkansu sun tattaru suka kawo gudunmuwa domin su halicci kuda din. Kada ka ce man cloning, tagwaita halitta. Tagwaita halitta kayan Allah subhanahu wata'ala ne ake sarrafawa. Kada ka ce istinsakh, wato cloning. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, kuma idan da kuda zai ƙwace musu wani abu, zai sance musu wani abu, la yastanqidhuhu minhu, to ba za su iya neman kwato shi daga hannun kudan ba, ya tafi kenan. Duk abin da kuda ya ɗauka daga hannunsu ya tafi kenan. Yanzu akwai wani bahasi da ake a cikin kimiyya akan cewa me yasa yake da wahala a kama kuda. Ba bahasin nake so in yi ba yanzu. Ka san kuda na da wahalar damka. Aha. Ba wannan bahasin nake so in yi ba. Idan kuda da zai ƙwace musu wani abu, da ba za su iya karbuwa daga hannun shi ba. Dha'ufa talibu wal matlub. To da mai neman da abin da ake nema din duk sun raunata. Mai neman shine wa'annan ababen da ake kira ba Allah subhanahu wataala din ba, ana tsammanin za su iya amfanar da wani abu.
Alhalin la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ba su mallaki mutuwa ba, ba sa mallakar mutuwa, ba sa mallakar rayuwa, ba sa mallakar tashi ranar alkiyama da tattara a gaba Allah azza wa jalla. Su sun yi rauni, su ne talib. Matlub shine kudan, wanda in aka nemi a halicce shi ba zai halittu ba, in aka nemi a kwato abin da ya karɓa ba za a iya ba. Shi kudan da'if, raunatacce, mai rauni. Shi wanda ake kira ba Allah din ba, shi ma mai rauni. Sai Allah ta'ala ke ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su kimanta Allah yanda ya kamata su kimanta shi, sai sa suke ganin kamar yayi kama da saura. Sana cikin suratul Zumar Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, yana cewa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kuma ba su kimanta Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙin kimanta shi ba. Alhalin ƙasa ga baki ɗayanta damƙar shi ce ranar alkiyama. Ba lura ba? Ƙasa ga baki ɗayanta damƙar Allah ce ranar alkiyama. Abinda ake ce maqabd a shari'a ba shine wai dole ka riƙe abu da hannunka ba. A babin mu'amalat idan mutum ya duba zai ga wannan. In aka ce qabd da iqbad, abinda ake nufi shine a sanya abu ya zama ƙarƙashin tasarrufinka, ka riga ka tsora hannunka akai, wato ikonka yana akan shi, sulta ɗinka gabaki ɗaya tana akan shi, ka karɓa kenan. Idan kana bin mutum bashi, sai aka ce dole sai an samu amaliya ɗin taslim da tasallum, dole sai an yi ikbad da qab, sai ka karɓa bashin. To karɓan ma na nufin dole sai ya baka a hannunka ba ne ai. Idan ya sanya abin da kake bin shi bashi ɗin a wani wuri wanda yake ƙarƙashin tasarrufinka, ba abin da zai iya hana ka kai tasarrufi a cikin shi, to ka karɓa kenan, ya baka kenan kuma ka karɓa. Kamar da zai sa maka a account ɗinka a cikin banki, ya kawo maka tela, ka karɓa kenan ko ba karɓa ba? Yana ƙarƙashin tasarrufinka mutlaki 100%. Lokacin da yake cewa wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, alhalin ƙasa ga baki ɗayanta dan kashi ce ranar kiyama, yake nufi kenan? Ƙasa ga baki ɗayanta tana ƙarƙashin mulki da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ne ranar alkiyama. Ba kiyama kawai ba, har a ko'ina a nan duniya ma al'ardu jami'an qabdatuhu. Amma inda yake bayyana a hakika mutane su gane haka ne ina ne? A lahira ne yake bayyana, saboda a nan wurin shubuhohi na sa su ɗauka cewa ko suna da wani yanki na iko na halitta Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Sammai ga baki ɗayansu kuma nan naɗaɗɗu ne da daman shi. Dama wato kamar yadda muka faɗi a can ɗin nan, kamar qabdatuhu, dama ana yin kinaya da dama a nuna wato kenan janibin da ya fi ƙarfi, wato kenan ƙudura da iko. Sammai ga baki ɗayansu da naɗaɗɗu ne da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, wato babu wani abin da yake ba yana ƙarƙashin milk, mallaka da tasarrufi da sultanin Allah subhanahu wa ta'ala ba ga baki ɗaya. Saboda haka yake cewa subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, daga abin birbishin abin da suke siffata shi da abin da suke siffata shi da shi, amma ya sifo. Domin ka duba suratul Zumar din, kaga inda Allah subhanahu wataala yake magana a gabanin wannan ayan da kuma a bayanta, kamar yadda yake cewa Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin dukkan komi kuma shine wakili akan dukkan komi. Yana cewa lahu maqalidus samawati wal ard, mabudan sammai da ƙasa na Allah subhanahu wataala ne. Allah yana cewa za a bushi ranar alkiyama, duk kowa da kowa ya mutu sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya so. Sannan a sake yin bushi na biyu fa, kuri na biyu na gaho, kowa ya taso, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga duk gabaki ɗayan su ga suna mike suna dubi, suna ganin me za a yi da su yanzu. Sannan ƙasa, lahira kenan, ƙasa ta haskaka da hasken ubangijinta, a sanya littafi, a zo da annabawa da shahidai a yi hukunci tsakaninsu. Sannan a zo da kafirai a kora su ya zuwa ga wutar jahannama, dama kofofin a buɗe, sai sun zo a buɗe, a gaggaya musu bangano, a zuba su a cikin jahannama. Sannan a zo da masu biyayya ga Allah, dama an riga an buɗe kofofin, a ce musu tibtum, kun yi abin kirki, kun kyauta, ku shiga cikin aljanna din.
Su ce sun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya masa haka, ya gada masu da ƙasa, wato aljanna kenan. Suna jujjuyawa a cikin ta yadda suka so. Wanda yake da wannan iko, akwai wani wanda yake da iko kuma irin shi ko kuma wanda zai iya takara da shi? Shi ne abin da ake nufi da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mamallakin dukkan kowa da komi. Ma qadarullah haqqa qadrihi wa ma qadarullah haqqa qadrihi, kuma ba su kimanta Allah yadda ya kamata su kimanta shi ba. Wannan shine abin da muke nufi muka ce iyyaka na'bud, kai kaɗai muke bauta mawa, wato mu ga baki ɗayan mu mallakin ka ne, babu sharaɗi babu kaidi. Kuma kai ma ka mallake mu ga baki ɗaya, babu sharaɗi babu kaidi ba, wato ba da kai da wasu ne ka mallake mu ba ya Allah azza wa jal, ko ba lura ba. Kuma musamman saboda an gabatar da iyaka akan na'budu, wato kai kada aka gabatar da maf'ul din akan fi'il din, wato kenan kai kadai muke bauta mawa. Mun ce muna so mu ga me yasa aka ce iyyaka na'budu a lokacin da muke shimfiɗa. Muna so mu ga me yasa aka gabatar da iyyaka nan tukuna. Wannan shine dalili. Saboda me? Saboda bautar da muke mallaki, mu mallaki ne na Allah subhanahu wata'ala ga baki ɗaya. Saboda haka bautar mu gare shi bauta ce mutlaka, shi yasa aka yi itlaqin ibada din, aka ce na'budu ba a ce tare da sharadin kaza ba. An lura kenan. Shi yasa Allah Tabatabai yake cewa abin da ake nufi a nan wurin shine mamlukiya, shine mallaka. Thumma bayan wannan, innal milka, ita fa mallaka yadda ka santa a nan a cikin duniya, haythu kana mutaqawwimal wujudi bi malikihi, tunda ita mallaka tana abin da ke ƙarfafa ita mallaka din shine wato kenan mamallakinta din, wato kenan akwai idafa a ciki. In aka ce mallaka, wa ce kaza milkin wane ne, kenan akwai wane din wanda ya mallaki wannan. Kama arafta mimma marra, kama yadda ka sani daga yadda ya riga ya gabata a yanzu, fala yakunu hajiban min malikihi an malikihi wala yuhjabu anhu. To wannan baya, koda a ce akwai wani wanda ya mallaki wani abu, to wannan baya yin hijabi ga mulkin Allah subhanahu wataala akan shi wancan abin da aka mallaka din. Saboda wannan na tsakiya din, shi wannan malik ne amma i'tibari majazi ghairu haqiqi. Wato kenan wannan za mu faɗe shi a zama na gaba insha Allah. Kamar in kace gidan wane, akwai fuska biyu da kake iya kallon wannan jumlan da muka faɗi yanzu, da muka ce gidan wane, ko ba lura ba. Akwai fuskoki biyu da kake iya kallon wannan jumla din, tana da ma'anoni guda biyu, tana da haifiya guda biyu da muke iya kallon ta. Za mu yi bayanin wannan insha Allah jalasa ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.